Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Suna ma ɗaure mu abin gindi kamar yadda shi wannan yayi. Saraka a wajen jahilai carbi addini ne mai zaman kansa. A daidai nan ina so mu ɗan yi tambihi, wani malami daga Kano ya yi wata magana, kila mutane suna cewa ya yi adalci, ya yi adalci, ya yi kuskure dai. Akwai abin da bai fahimta ba, kuma irin waɗannan fahimtar waɗannan daƙiƙen abubuwan in ba da Allah masa gamdakatar ya zauna wajen tsantsan malaman sunna ba, bai iya fahimtar su. Dan su sa ɗinka kai kaɗai karanta littafai a wajen waye wajen waye ba da saka fahimta ba, sai ka zauna wajen gogaggun malaman sunna na Saudiya, musamman ko a Madina. Cewa wai carbi a sa a matsayin halal kamar ai kafe ne a masallaci, kamar shiga mota ne, kamar shiga jirgi. Sai Jafar ba, ai mu ga muna da raye da su, abinda na faɗa su ce ba haka ba ne, mu tattauna da su mana. Amma in suka bari na mutu suka faɗa, sun tabbata munafukai. In suka bari na mutu suka zo daga ba suna ce ai malami ne ya cika zafi ai kaza, to kun tabbata munafukai. Tun kuna da rai yanzu ku kalubalance ni, ku kawo dalilin, kun kawo nawa, mutane kun su judgment. Ba shi kenan, mutane su judgment, su ga wa mai ƙarfin dalili, wa yake kame kame, wa yake da doron hujja. Amma dan kuka bari na mutu wani lokaci ai malamin ne dan zafi ne, zaka je gaban Allah, zaka same ni gaban Allah mai shari'a, zaka faɗi zafin da nayi, zaka faɗi abin da na kawo da babu nasi a jikinsa, zaka kawo. Yawwa, kai kuma dan sassauci zamu je gaban Allah, tunda sassauci shine ruguza sunnan manzon Allah, ruguza hadisai, ruguza ainihin fatawan yan baya salafu salihi shine sassauci a wurinka, zaka je kai bayani. Allah zaka je kai bayani. Suna cin amana Allah, sai an gina su rusa, sai an gina su rusa. Irin su na Dan Fodiyo ya dinga ba ya dinga fama da su, irin su Musa ba Albarnawi, in Dan Fodiyo ya gina ya rusa, haka suka dinga zamanin Dan Fodiyo. Ka san kowane malami ka samu jarraba daga malaman zamanin sa, malamai yan duniya yan zamani, in ka faɗa su rusa. Wani ya je saboda hasada, wani yana ganin ya ƙarfafa magana ka kamar ya ɗaukake ka ne, don haka sai ya nemi ya saba maka ko da ƙarfi. Allah sauwaka.
Allah sarki Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Muna addu'ar Allah ya jaddada rahama ga marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, hidimar da yawa addinin Musulunci Allah ya kai masa kabarinsa. Inda a nan kuma ku saurari wani bayani daga bakin Sheikh Abdulrahman, inda yake bayanin a koda yaushe ka zamana kana cikin shirin mutuwa, don a koyaushe mutuwa ba ta sallama, za ta iya riskarka a kowane yanayi. Don haka ka zamana a koda yaushe kana aikata abu mai kyau, ko za ka je wajen wani abu mai kyau, ko za ka sha mai kyau, ko za ka ci mai kyau. Inda ya ce a koda yaushe mutuwa an ta zo riskarka za ta riske ka, inda ya ba da labari ya ce tabbas ya ga darasi akan wannan abun akan idonsa akai. Ga kuma bayanin da yake yi akan wata baiwar Allah da ta saci waya, bata ƙarasa gida ba, Allah ya mata rasuwa. Wannan wayar da ta sata bata more ta ba, kuma haka har a gun Allah gashi ta yi sata kuma ta mutu. Ga jawabin nasa, ku ɗan saurara dai.
Wani mai gadin macuwari, mai gadin wajen da ake ajiye gawawwaki, yake ba da labarin wata rana an kawo masa gawa macuwarinsa da daddare. Polisawa ne suka kawo gawa macuwari don su ajiye gawar. A ɗabi'a ta macuwari, idan aka kawo gawa ana tambayar waɗanda suka kawo gawa me dalilin mutuwar gawa, a rubuta wasu abubuwa akan gawan da suna da waɗanda da lamban wayan mutane. Ya tambaye su abubuwa akan gawan, suka ce su dai kawai ya ajiye. Tunda jami'an tsaro ne sai suka ajiye a wajen, sai ta ajiye kawai, ya ajiye shi. Shi kuma sai ya fita harkan gawar. Can cikin dare yake so ya ɗan yi waya da matarsa, sai ya buga wayan matarsa. Yana buga wayan matarsa sai ya ji wayan matan tana ringin a cikin me, a cikin jikin wannan gawar. Sai ya tsorata, bai ɗauki wayan ba. Sai ya ƙara kira kuma ya ji yana ringin a cikin. Ya ƙara kira ya ji hakan. Sai ya dawo gida da daddaren ya kasa zama. Ya zo ya samu matarsa tana bacci, ya tada ta, ya ce me yake faruwa? Matarsa ta ce masa na fita ne dan na je anguwa, sai na haɗu da wata baiwar Allah, muka hau a Daidaita Sahu guda ɗaya.
Sai matar ta saci wayarta, wayarta ta ɗauka, ita bata sani ba. Suka rabu, ita ta sauka ta tafi gida, matar kuma ta wuce. Yanzu matar ita ta wuce ta tafi, da ta je gaba sai hatsari ya faru da ita, kashe ta ma aka yi. Yanzu an kashe ta me da wayar sata a jikinta. Wayar nan yanzu tana ɗauka za ta tafi gidanta, ta je ta kunna wayar, ta yi waya da shi, ta yi amfani da shi, ko kuma ta sayar ta samu kuɗin. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke ta da me? Da wayar sata a jikinta. Shi yasa yana daga cikin babban dalili, babban darasi da na ɗauka shine ita sabon Allah ba ka sa mata lokaci. Kar ka ce wai an juma zan gyara, baka sani ba kila yanzu nan mala'ika na jiranka, yanzu yanzu seconds bari ya cika ya ɗauke ka. Ka ɗauki karuwa ce ka tafi da ita hotel, kana ɗauka za ku isa, amma mala'ikan mutuwa bai duba haka. Sigari ne, wiwi ne, ka ɗauka za ka sha, mutuwa za ta zo ta yi halinta. Mutum ya yi askin banza ne a kansa, yana ɗauka mai askin nan zai fita aje a gan shi da shi, amma sai mai mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki kansa. Shi yasa wata magana da Ibn al-Qayyim yayi da kullum take min darasi, ya ce duk abun da zaka aikata, ya ce ba hana ka kai aikata ba, ya ce amma ka tsaya ka yi wata lissafi guda ɗaya, ya ce in wannan aikin ya dace da kwanciyar kabarinka, kana ganin ya dace ko yanzu mala'ika ya sauko ya zo ya ɗauke ka akan wannan aikin, ya ce to ka je ka aikata. Yace ba wani jayayya, ba faɗa, ba rikici. Yace ba wata matsala, ba wai abu ne da za a zo ana tada maka jijiyan waya ba. Ibn al-Qayyim ya ce magana ce guda ɗaya, ya ce in kaga aikin da kake yi, ya ce ya dace ka tafi da shi kabari, kana cutan mai gidanka da canjinsa, ya ce in kaga ya dace, ya ce to ka ci gaba, ya ce ba wani faɗa, ya ce amma in kaga bai dace ba, ya ce to ka wa'azantar da kanka. Shine ya daidai da mai hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi. Tabbas wannan rayuwar abar tsoro ce, shi yasa ko da yaushe mu zamana muna aikata abin alkhairi ba abin banza ba. Yanzu wannan me za ta je ta ce ta gaya wa Allah kenan? Allah ya sa mu wanye lafiya da wannan duniyar, Allah kuma ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauran mu da kuka yi.